بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل البيع وحرم الربا. أحمده سبحانه وهو القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، القائل في سنته: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Talata wanda ya dace da 25 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 13 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin fara bita wanda wannan sinta mai albarka ta shirya dangane da hukunce-hukunce na mu'amala, kamar yadda babban limaminmu Sheikh Mika'il ya gabatar. Insha Allah wannan shine bita na farko daga jerin wannan bitan. Wannan shine darasi na farko wanda zai magana ne dangane da abin da ya shafi ciniki. Menene shi cinikin? Me ake nufi da ciniki? Sannan me hukuncinsa? Shin halal ne ko ba halal ba? Sannan menene hikiman shar'anta shi? Menene rukunansa? Menene sharuɗan ingancinsa? Sannan kuma ladduban da ya kamata masu ciniki su siffantu da waɗannan ladubban, mai saya da mai sayarwa gaba ɗaya. Sannan kuma a cikin wannan bitan za mu ji wasu kaɗan daga cikin cinikayyan da ba su halatta ba, duk da cewa ciniki a jumlace halal ne, a dunkule ciniki halal ne, amma akwai ɗaya, biyu, uku wanda bai halatta ba. To za mu ƙirga wasu daga cikin cinikayyan da ba su halatta ba. Sannan shin ya halatta mai saya ko mai sayarwa ya sama kansa ko ya sama mai sayan ko mai sayarwan ya sa wani sharaɗi? To wannan shine abin da wannan darasin zai yi magana a kan shi insha Allah. To za mu ɗauko daga abu na farko wanda shine definition na ciniki. Me ake nufi da ciniki? Za mu dubi ma'anan ciniki a yaren Larabci da kuma ma'anarsa a shari'ar Musulunci. To kalmar ciniki da Larabci ana ce masa albai'u. Kalmar ciniki a Larabci ana ce masa albai'u. Abinda Balarabe yake nufi da wannan kalma na albai'u shine akhdhu shay'in wa i'ta'i shay'in akhar, karɓan wani abu domin bayar da wani abu daban. To wannan a Larabci kenan. Zaka ba da wani abu domin ka karɓi wani abu. Lokacin da ka so sayan wani abu, akwai abin da zaka bayar, shine kuɗi. Akwai kuma abin da zaka karɓa, shine abin da kake buƙata. Idan kana son ka sayi mota, kaga zaka bayar da kuɗi sai ka karɓi mota. To kaga ka bayar da wani abu, ka karɓi wani abu.
To wannan shine ma'anan ciniki a yare na Larabci. To sai mu dawo menene ma'anar ciniki a shar'ance kuma. To malamai sun yi definition da yawa dangane da ma'anan ciniki a shar'ance. Daga ciki suka ce mubadalatu malin bi malin li ghardi tamlik. Suka ce shine musanyan wani dukiya da wani dukiya da nufin mallakawa juna. To kaga ma'anansa a shar'ance daidai yake da ma'anansa a yare. Ƙarin da aka yi a shar'ance shine ana nufin mallakawa juna. Lokacin da ka cire kuɗi ka sayi abu, to wannan abin da ka saya ya zama naka, ya zama mallakanka. Shi kuma wanda ya karɓi kuɗin, shi ma abun ya zama mallakarsa. To kaga kan yanzu kenan kun yi canji. Shi ya karɓi kuɗi, kai kuma ka karɓi bukatanka. In kana son ka sayi gida, kaga za ka ba da kuɗi sai ka karɓi gida. Yanzu gida ya zama mallakanka. Shi kuma wanda ya karɓi kuɗi, wanda ya sayar da gidan kenan, shi kuma kuɗin ya zama mallakarsa. Na daga cikin hanyoyi na mallakan abu kasuwanci. Domin ka mallaka ma kanka wani abu, to ɗaya daga cikin hanyoyin mallakan abu kasuwanci yana daga ciki. To yanzu mun ji definition na ciniki kenan. Bayar da kuɗi domin karɓan wani abu shine buƙatanka. Gida ne, mota ne, AC ne, fanka ne, duk abin da kake buƙata za ka ba da kuɗi domin ka karɓi abin da kake buƙata. Sannan shi kuma mai sayarwa zai karɓi wannan kuɗin domin ya miƙa maka wannan buƙatan. Sannan kowanne ya mallaki abin da ya karɓa. To yanzu za mu je abu na gaba, shine menene hukuncin ciniki. To ciniki halal ne. Alƙur'ani ya nuna haka. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu sun nuna haka. Duka malamai sun yi ijma'i akan cewa ciniki halal ne. Babu malami ko guda ɗaya da ya ba da fatawar cewa ciniki bai halatta ba. Babu. Duka malamai sun yi ijma'i akan cewa ciniki halal ne. Mu fara da Alƙur'ani. Idan muka dubi Alƙur'ani za mu ga ayoyi da yawa waɗanda suke nuna cewa ciniki halal ne. Sheikh Ismail, karanta mana kaɗan daga cikin muji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحل الله البيع وحرم الربا.
Akwai wata aya, mu je gaba.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Akwai wani.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Akwai wata.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا.
Barakallahu fiik. Waɗannan kaɗan daga cikin ayoyi da ke nuna cewa ciniki halal ne. Ayoyin suna da yawa. Wannan ababin misali ne. Mu ɗauko aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a. Allah ya halatta ciniki. Kaga ya zo da lafazin alhillu, halal. Allah ya halatta ciniki. Ai an gama. In Allah ya halatta abu, babu wanda kuma ya isa zo ya haramta. To kaga an gama kenan. Wannan ayan zaka same shi a cikin Suratul Baqara, aya ta 275. Allah ya ce wa halallahu al-bai'a. Lalle Allah ya halatta ciniki. Saboda haka ciniki halal ne. Akwai aya ta biyu, ita ma a cikin Suratul Baqara take, aya ta 198.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Babu laifi, babu laifi a gare ku ku nemi falala daga Ubangijinku. Falala nan ana nufin dukiya. Ba haramta maka ka nemi dukiya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta rabonka na duniya. Ya halatta ka nemi duniya. Abinda ba a so shine duniya ya shagaltar da kai har ka manta lahira. To wannan shine abin da ba a so. Amma idan ka riƙi lahira da hannun dama, ka riƙi duniya da hannun hagu, wannan shine abin da ake buƙata. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi ku nemi falalan Ubangijinku, ku nemi falala daga Ubangijinku, shine ku nemi arziki, ku nemi kuɗi, ku nemi dukiya, halal ne ta hanyar kasuwanci. Akwai aya ta uku, ita kuma ta zo ne a cikin Suratul Nisa, aya ta 29. A cikin Suratul Nisa aya ta 29, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ce ya ku masu imani, ku da kuka yi imani da Allah, kuka yadda da Allah, kuka yadda da ran tashin alkiyama, to ga hanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku. Domin daman da kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira, imma umarni yake bayarwa, imma kuma hani yake bayarwa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da hani, ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyoyi a tsakaninku ta hanyar barna, ta hanyar zalunci, fashi da makami, ko kidnapping, ko sata, ko ƙwace, ko yaudara, duk wani hanya na zalunci. Allah ya ce kada ku ci dukiya ta wannan hanya. Hanyar yaudara baya halatta. Amma akwai hanyar da ya kamata ka ci dukiya, ka samu dukiya. Sai Allah ya ce illa an takuna tijara, sai dai ta hanyar kasuwanci. Ta hanyar kasuwanci to wannan ya halatta. Duk abin da ka samu ta hanyar kasuwanci ya halatta, matuƙar ka bi sharuɗa, ka kiyaye sharuɗa, kamar yadda za mu zo mu faɗi sharuɗa da kuma rukunai insha Allah. To sai Allah ya ce sai dai ta hanyar kasuwanci wanda za ku gudanar da shi ta hanyar yarjejeniya, ta hanyar yadda da juna. Na yadda na sayar maka, kai kuma ka yadda ka saya. Mun gudanar da ciniki, kowanne daga cikinmu mai saya da mai sayarwa ya yadda, muka kiyaye sharuɗa, to wannan ya halatta. To kaga yana daga cikin hanyoyi na samun dukiya, hanya ta kasuwanci, hanya ta kasuwanci. To sai aya ta huɗu, ita ce aya wacce ta zo a cikin Suratu Al-Baqara. Ita ma ta nuna cewa kasuwanci halal ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halitta muku duk abin da yake doron ƙasa domin ku more shi, domin ku ji daɗi. Duk abin da yake doron duniyan nan to halal ne a gare ku. To bisa wannan sai malamai suka kawo ƙa'ida, suka ce al'aslu fil mu'amalat al-hillu. Suka ce asali abin da ya shafi mu'amala, abin da yake asali shine halal. Abin da yake asali a babin mu'amala halal, komai halal, hatta yarida dalilu tahrim, har sai an samu dalilin da ya haramta. Inda babin mu'amala ne, asalinsa halal ne, asali halal. Sai ran da ka ji aya ko hadisi ya zo ya ce banda kaza ka, to shikenan daga lokacin kuma ya koma haramu. Sabanin ibada, shi kuma ibada asalinsa al'aslu fil ibadati at-tawaqquf. Shi kuma ibada asali shine ka tsaya, ba za ka yi ba sai an ce ka yi. Shi kuma kasuwanci asali shine je ka yi kawai, sai inda aka ce banda wuri kaza, banda kaza, banda kaza, iya nan. To wannan kaɗan daga cikin ayoyin da ke nuna cewa yin ciniki ko yin kasuwanci halal ne. Idan muka koma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma za mu samu hadisai da yawa da ke nuna cewa yin kasuwanci halal ne. Hadisan suna da yawa. Mu ba da misalai kaɗan kamar yadda muka ba da misalai na ayoyi.
A cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Mai saya da mai sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu da juna ba. Na sayar maka mota, kai da ka saya kana nan a wajen, nima ina nan, shikenan ba mu rabu ba, sai na gane wannan motan tana da matsala, tana da matsalan giya, tana da matsalan salansa, tana da matsala kaza da kaza. To tunda ba mu rabu da juna ba, muna iya fasawa. Ina iya dawowa in ce na fasa, tunda wannan motar tana da matsala, to na fasa wannan ciniki. Kai kuma wajibi ne ka yadda. To shine Annabi a nan yana ba mu ka'ida, matuƙar masu saya da sayarwa, mai saya da mai sayarwa ba su rabu da juna ba, to suna da zaɓin tabbatar da ciniki ko rusa ciniki, matuƙar ba su rabu da juna ba. Amma in sun rabu da juna, to shikenan babu zaɓi kuma. Akwai darasi na musamman akan wannan. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna kasuwancin nan shine fa abu ma mafi daraja ma. Abu mafi daraja to shine ma kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaba ma kasuwanci ƙwarai da gaske. Hadisin Rafi' ibn Khadij wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa ayyul kasabi atyab? Aka tambayi Annabi daga cikin hanyoyi na neman dukiya, hanyoyi na samun kuɗi, wanne ne ya fi tsafta, wanne ya fi nagarta, wanne ya fi kyau hanyoyin neman kuɗi, to wanne ya fi? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa, sai ya ce amalul mar'i biyadihi, shine wanda mutum yayi da hannunsa. Duk abin da za ka yi da hannu, to wannan yana da kyau. Sana'an hannu, abin da za ka yi da hannun nan, Annabi ya ce babu kaman shi. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin Annabi Dawud, sai ya ce mana kana ya'kulu min amali yadihi, ya kasance yana ci da abin da hannunsa yake saman masa. To shi yasa zaka samu duka annabawa suna ci ne ta hanyar hannu. Zaka samu wani annabin din kafinta ne, zaka samu wani annabin din maƙeri ne, zaka samu wani annabin din mai kiwo ne. Balma Annabi ya ce mana ma min nabiyyin illa ra'a al-ghanam, babu ma wani annabi face sai da yayi kiwo. Kowane annabi yayi kiwo. Ashe yana daga cikin hanyoyin samun dukiya, wato aikin hannu ɗin nan, wanda yanzu da yawa daga cikin matasa ba sa son shi. Kowane matashi galibi ya fi son aikin ofis, ya samu irin air condition ɗin nan yana hura shi, haka yake so. Amma aikin wahala baya so. Sai ka ji shi yana cewa babu aiki. Wai gaya maka babu aiki? Ga Annabi yana gaya mana akwai aiki a nan, akwai aiki da yawa. Je ka yi aikin kafinta, je ka yi aikin mesin, je ka yi aikin gini, ga aiki na ƙere-ƙere suna nan, ayyuka suna nan da yawa. To shi yasa malamai suka ce yana daga cikin ayyuka da suka fi tsafta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan hadisin, wanda mutum zai yi da hannunsa. Kiwo, ka duba daga cikin kiwo wanne ne zaka iya? Kiwon ƙananan dabbobi, tumaki da awaki, ko manyan dabbobi, shanu da raƙumi? Ka duba, ka je kai kiwo, ka duba abin da zaka kiwata. Ko za ka yi kiwon kifi, ko za ka yi kiwon kaji. To kaga ashe kenan akwai aiki, akwai aikin da za ka yi. Je ka yi noma mana in kana cewa ba aiki, ka je ka yi noma. Kaga kenan ashe kenan akwai ayyuka, ayyuka suna nan da yawa. To a ƙarshen hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana wa kullu bai'in mabrur. Sannan yana daga cikin aiki mafi kyau kullu bai'in mabrur, duk wani kasuwanci nagartacce, kasuwanci na nagarta.
Kasuwancin da babu zamba a ciki, babu ha'inci, babu ƙarya, babu cuta. Duk wani kasuwancin da ya cika sharuɗan nan, to shine aiki mafi kyau ma. Annabi ya ce kullu bai'in mabrur, duk wani kasuwanci na nagarta wanda babu ha'inci a ciki. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zuwa cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la an ya'khudha ahadukum hablahu fayati bi hazmati al-hatabi ala dhahrihi fayabi'aha fayakufu Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yas'ala an-nas a'tawhu aw mana'uhu. Ina matasan da suke cewa babu aiki ɗin nan? Ga aiki ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shi. Wanda yake cewa ba aiki, gara ya je zaman kashe wando, yana cewa babu aiki. To ga wani aiki a nan Annabi ya bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ya nemo igiya, dogon igiya, ya tafi daji, ya je ya nemo itace, ya yi damin itace, ya ɗaure, ya sa a bayansa, ya je ya sayar, ya samu abin da zai ciyar da kansa, ya huta daga roƙon mutane, ko su bashi ko su hana shi. Wannan shi ya fi masa alheri akan ya koma yana roƙon mutane. Kaga waɗannan matasan za su koma suna yin maula, su je kofan baban Alhaji wane su zauna. In Alhaji wane ya fita, su tara masa ƙasa: Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya ƙara maka girma. To ga aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar a nan: nemo igiya ka tafi daji, ka je ka yi damin itace, ka za a gadon bayan ka je ka sayar. Annabi ya ce ya fi maka ka je kofan wane ka je ka roƙe shi, ko ya baka ko ya hana ka. Ka je ka yi wannan aikin ya fi maka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba a son zaman kashe wando kenan. Wanda in ka je ƙasashen Hausawa ba za ka samu irin wannan ɗabi'an ba wanda mu muke yi a nan ƙasashen Fulani. In ka je Kaduna, ka je Kano, ka je Katsina, za ka samu kowa yana da harkan gabansa, ba a jira sai ya samu aikin gwamnati. A'a, za ka samu kowa yana dan business na shi dan kaɗan kaɗan yana yi. Kowa yana da business da yake yi. Amma galibi a nan za ka samu matasa yana jiran ofis, ga ƙananan sana'a ba zai aikata ba, wai sai ya samu aikin gwamnati. Aikin ma ya ce maka sai shi na federal government yake so, ko na state government baya so. To wannan akwai buƙatar mu gera wannan, akwai buƙatar mu gera shi. Lallai mu daina zaman kashe wando. Shi Musulunci baya son zaman kashe wando. Kowa ya tashi haikan ya je ya nema. Allah ya zuba arziki a doron ƙasa, kowa ya je nema, kowa zai samu rabonsa. Amma ka koma kana roƙo, ba a so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake roƙo ba tare da dalili ba, ranar tashin alkiyama zai tashi wa laysa fi wajhihi mud'atu laham. Mai yawan roƙo, mai roƙo ba dalili, ranar tashin alkiyama zai tashi fuskansa ba nama. Wannan sai ya nuna maka lallai ne ka tashi ka nemi sana'an da za ka yi. Kar ka raina sana'a, kar ka raina sana'a. Ka duba cikin sana'a wani sana'a za ka yi. Wani hadisin kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da na Aisha ta ruwaito, hadisin shi kuma za ka same shi cikin Sahihul Bukhari da Muslim dai har yanzu. Hadisi na Aisha radiyallahu anha ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ishtara ta'aman min yahudiyyin ila ajalin wa rahanahu dir'an min hadid. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sayi abinci a wajen Bayahudi. Wannan sai nuna maka ashe ya halatta ka je ka sayi abu a wajen wanda ba musulmi ba, ya halatta, halal ne. Gashi Annabi ya bar musulmai, akwai yan kasuwa musulmai, amma ya je ya saya a wajen Bayahudi don ya karantar da mu halacci, ya halatta. Kaga wani ya je ya saya wajen wanda ba musulmi ba, babu laifi, ya halatta. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Saboda haka ya halatta. Tunana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sayi abinci a wajen Bayahudi.
Amma har ya bayar da kuɗi? A'a, a lokacin annabi bai da kuɗi. Annabi bai da kuɗi a hannu. Ta ce wa rahanahu dir'an min hadid. Annabi sai ya ba da sulkensa, shine rigan ƙarfe, rigan ƙarfe wanda ake zuwa yaƙi da shi. Annabi ya ba da wannan rigan, ya ce riƙe wannan rigan, ka bani abinci zuwa lokacin da zan dawar maka da kuɗinka, sai in karɓi rigana. Wannan shine abin da ake ce masa jingina. Shi ma wani hanya ne daga cikin hanyoyin kasuwanci, jingina. Kila ka fito daga gida, ka manta da kuɗi, rigan da ka sa ɗazu ka canza ta, ka fito ba kuɗi. Shikenan kuma ka buƙaci ka sayi mai a gidan mai, mai ya zo ya ƙare maka. Mai gidan mai ɗin nan ko mai sai da mai a gidan mai bai san ka ba, saboda haka ba zai baka ba. Sai ka ce to riƙe wannan wayan, ka bani lita kaza, in na dawo zan baka kuɗinka sai in karɓi wayana. Ya halatta. Wannan shine ake ce masa jingina. To yanzu idan muka dubi waɗannan hadisan duka, to za mu samu cewa kasuwanci dai ya halatta. Saboda haka daga cikin sahabbai akwai 'yan kasuwa da yawa, 'yan kasuwa da yawa. Sayyiduna Abubakarin ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa, babban ɗan kasuwa Sayyiduna Abubakarin. Kana yatanawabu ma'a zamilihi, suna yadda suke yi. Shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, surkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, babban ɗan kasuwa. Wata rana sai ya zo karatu a wajen Annabi, wata rana kuma sai ya tafi kasuwa, makwabcinsa sai ya zo ya ɗauki karatu. Idan an dawo bayan isha ya ce to me aka yi a majalisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Sai ya ɗauki darasi, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To haka ya kamata kai ma ka yi da abokinka. Wata rana a zo, wata rana kuma in sungulla ya kama ka, ka tafi Abuja, ka tafi Lagos, ka tafi ina, in ka dawo sai ka tambaya me aka yi, kaga za ka karu. Ballanta ma a nan ana turawa a social media, za ka iya ka samu karatun da ya wuce ka baya. To haka Sayyidina Abubakar yake yi, wata rana ya tafi kasuwa, wata rana kuma ya zo karatu a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka Sayyidina Umar, haka Sayyidina Uthman, duka manya-manyan 'yan kasuwa ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabbansa akwai manya-manyan 'yan kasuwa, sun kasance suna yin kasuwanci. Annabi yana jin su, yana ganin su, bai taba ce musu yin kasuwanci ba halal ba ne. To kenan mun samu sunna qauliyya da sunna fi'liyya. Sunna ta magana mun ji Annabi ya gaya mana hadisai da yawa. Sannan ga sunna ta aiki. A sunna ta aiki shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma kansa ai babban dan kasuwa ne. Babban ɗan kasuwa ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana yin kasuwanci da dukiyar Nana Khadija matarsa radiyallahu anha. Isa ce mai tsawo. To shi Annabi da kansa shi ma babban ɗan kasuwa ne. To wannan sai ya nuna maka kenan kasuwanci dai halal ne. Mun dubi ayoyi da yawa da kuma hadisai da yawa. To daga ƙarshe malamai duka sun yi ijma'i akan cewa kasuwanci halal ne. To sai mu zo darasi na gaba, menene hikimar shar'anta kasuwanci? Menene hikimar shar'anta kasuwanci? Lallai akwai hikimomi masu yawa wajen shar'anta kasuwanci. Dalili kuwa shine kowane ɗan adam yana buƙatan abin da yake hannun ɗan uwansa, domin abin da yake wajensa ba zai ishe shi ba. Komin dukiyanka akwai wani abu da yake hannun ɗan uwanka da kake buƙata. To shi kuma wannan da kake bukatan wani abu wajen shi ba zai baka kyauta ba, sai ta hanyar canji. Abin da ake ce nanolota nyamu, ba ni in baka ne, sai ka bani sai in baka. To saboda shi ɗan adam galibi mai ruwa ne, to saboda haka ba zai baka abunsa kyauta ba. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta kasuwanci. In kana bukatan abu kaza akwai shi. Shi mai sai da abun yana bukatan kuɗinka, kai kuma kana bukatan abun. Kaga kowanne yana bukatan kowanne. Mai sayarwa yana bukatan a saya, sannan shi ɗayan kuma yana bukatan abin da zai saya ɗin. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan canjin. Ba ni dukiya, ni kuma sai in baka abin da kake buƙata na kaya. To wannan shine hikimar shar'anta kasuwanci.
Domin mu yi canji a tsakanin juna. Ni in samu in fa'idanta da kai, kai maka fa'idanta da ni. Mu taimaka ma juna kenan. To abu na gaba shine rukunai na kasuwanci ɗin. To kasuwanci ba zai yiwu ba sai an samu abubuwa kaman guda uku. Abu na ɗaya, sai an samu mai saya, sai an samu mai sayarwa. To waɗannan su ne ake ce musu masu ƙulla kasuwanci ɗin, masu ƙulla kasuwanci, masu ƙulla ciniki. Akwai mai sayarwa, akwai mai saya. To wannan abu ɗaya kenan, mai sayarwa da mai saya. To waɗannan su ne za su ƙulla ciniki. To sannan akwai kuma abin da ake ƙulla ciniki a kansa, shine kuɗi da kuma kaya. In ka samu mai saya, in ka samu mai sayarwa, to za ka samu kuma abin da ake ƙulla ciniki a kai, to shine kuɗi sannan kaya. Akwai buƙatan kuɗi, akwai buƙatan kaya. Sannan abu na uku sai lafazi ko kalmomin da ake ƙulla ciniki da shi. To ana ƙulla ciniki ta hanyoyi biyu. Zai yi a ƙulla ciniki ta hanyar magana. Na saya kaza, to na sayar maka, shikenan an gama. Nawa za ka sayar min wannan wayan? Na sayar maka dubu kaza. To na yadda, ko na sayar maka, kai kuma sai ka ce na karɓa, shikenan. Wannan ta hanyar baki kenan, ta hanyar magana. Na saya, na sayar maka, wannan ta hanyar magana. Zai yi kuma ta hanyar aiki. Ka zo kana son ka sayi mota, shikenan. Nawa wannan motan? Sai ka ce miliyan 5. Shikenan, sai ba ni account naka, sai kai transferin miliyan 5 zuwa account nashi, ya ga alert, shikenan, shikenan, an gama. Ko kuma abu a shago ne, shikenan, ƙila ka san kuɗin abun ma, sai ka ba da kuɗin kawai, sai ka ɗauki abun ka tafi da shi. Zai yi ta hanyar aiki, shine ya miƙa maka, kai maka miƙa mishi ba tare da kun yi magana ba. Zai yi haka. Zai yi ya miƙa maka abun kawai, kai kuma sai ka bashi kuɗi, sai ya kama hanya ka tafi ba tare da an yi magana ba, shi ma ya halatta. To zai yi kuma ta hanyar magana. Duka hanyoyi guda biyu ɗin nan yayi, ko ta hanyar magana ko ta hanyar aiki, kowanne hanya ne ingantacce. To yanzu za mu je darasi na gaba, shine sharruɗan ingancin kasuwanci ko ciniki. To ciniki ba zai inganta ba sai an samu sharuɗa guda bakwai. Idan sharuɗa guda bakwai ba su zo ba, to ciniki bai inganta ba. Matuƙar ba a samu sharuɗa guda bakwai ba, to ciniki bai inganta ba. Sharaɗi na ɗaya shine yadda. Shi wanda zai sayar ɗin ya yadda ya sayar, wanda zai saya ma ya yadda ya saya. To sai an samu yadda. Saboda haka a sai ba a ciniki bisa tilas, ba ciniki akan tilas. A'a, Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai cinikin da aka yi bisa so. Saboda haka shi yana so ya sayar, kai ma kake kana so ka saya, babu tilastawa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda ya zo a cikin Ibn Majah, ya ce innamal bai'u an taradin, lallai ciniki dole ya zamanto a bisa so, babu tilastawa. Tilastawa ba a yi a ciniki. Saboda haka idan aka samu tilastawa a ciniki, to shikenan cinikin bai yi ba. Sai dai in ya kama, in ya kama to shi kam ya halatta. Misali, wani ya ci bashi a wajen wani, sai ya ƙi ya biya, sai wancan ya je ya kai ƙaran shi wajen alƙali, sai alƙali ya tilasta ma wanda ya ci bashin nan ya sai da gidan shi, ko ya sai da motan shi, ko ya sai da eshin shi, ko ya sai da abu kaza nashi. To kaga yanzu a nan an tilasta wannan ya sai da abun shi domin a biya haƙƙin wani. To a nan kam wannan tilastawan ɗin ya halatta, wannan tilastawan ya halatta, saboda tilastawa ne a bisa haƙƙi, tilastawa ne bisa haƙƙi. To idan tilastawa na haƙƙi ne, to ya halatta, amma tilastawa haka kawai to bai halatta ba. To saboda haka mun ji sharaɗi na farko, dole ya zamanto mai sayarwa ya yadda, Sannan kuma mai siya ma ya yadda, a samu yarjejeniya a tsakaninsu. Sannan sharaɗi na biyu, kowanne a cikin mai sayarwa da mai saya, kowanne ya zamanto yana da hankali, sannan kuma ya balaga, sannan kuma yana da wayo. Idan mahaukaci ya sayar maka da abu, to wannan cinikin bai yi ba. Mahaukaci shikenan, kaga mahaukaci ya ce maka ga wannan na sayarwa, dubu nawa? Ya ce 200 ne kawai. Shikenan, kai kuma kaga banza, sai ka bashi 200. Idan mai waya ne ya zo ya ce ban yadda ba, to wannan cinikin bai yi ba, dole ka mayar mishi da wayan shi, dole ka mayar mishi da wayan shi. Saboda haka wanda zai saya da wanda zai sayar dole ya zamanto ya balaga, ya zamanto ya balaga. Na ɗaya, kar ya zamanto yaro ƙarami. In yaro ƙarami ɗan shekara 5 ya sayar maka da abu, idan baban shi ya zo ya ce bai yadda ba, to cinikin nan sai an fasa shi. To saboda haka ya zamanto babba, baligi ne, sannan kuma ya zama mai hankali, sannan kuma ya zama mai wayo. Zai yi ya zama baligi, yana da hankali, ba mahaukaci ba ne, amma bai da wayo. Irin wanda ya wuce mahaukaci bai kai mai wayo ba. Akwai irin shi ai, ko yana nan galau galau haka, wani lokaci za ka sami shi na tsatsai, wani lokaci kuma galau galau. To wannan shi ma cinikinsa baya inganta. To dole a samu wanda zai saya da wanda zai sayar su zamanto manya ne, sun zama baligai, mafi karanci sun kai shekara 15, sannan kuma suna da hankali, ba marasa hankali ba, sannan suna da wayo, suna da dabara. Saboda haka cinikin yaro ƙarami da cinikin mahaukaci da cinikin wanda bai da wayo, duka wannan cinikin baya inganta. A cikin Alkur'ani Allah ya nuna mana haka a cikin Suratul Nisa aya ta 5, sai Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku bawa wawaye dukiyanku. Wawaye a nan ana nufin waɗanda ba su balaga ba. Idan aka baka maraya ka kula da shi, to idan ka ɗauki dukiyan wannan marayan ka bashi tun bai balaga ba, za ka biya, za ka biya, za ka jira sai ya girma, ya balaga, ya mallaki hankalinsa, sannan sai ka bashi dukiyan shi. Shi yasa wata ayan Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ya ce duk wanda aka bashi kula da maraya, to lallai ba zai miƙa wa wannan marayan kuɗinsa ba har sai marayan ɗin ya balaga, ya kai ya yi aure, sannan kuma yana da wayo, yana da bara, sannan in ya so daga baya sai ya bashi dukiya, kuma a kafa shaidu akan haka. To sai mai littafi ya ce amma idan abu wanda bai taka ƙara ya karya ba, to idan aka yi shi da yaro ƙarami babu laifi. Kai kana da shagonka, sai yaro mai shekara 2 sai ya zo da naira 20 ya ce yana son biskit ko yana son sweet, za ka ce ba za ka sayar mishi ba saboda yaro ƙarami? A kaga wannan ɗan ƙaramin abu ne, za ka sayar mishi babu damuwa. Irin abu ɗan ƙarami, abun naira 100, naira 50, abun naira 200, babu damuwa. Amma abu mai girma ba a yi da yaro ƙarami. To shi yasa mai littafi ya ce wa yustasna min dhalika tasarrufu as-saghiri aw as-safih bi idni al-wali. Yace wannan yaron din idan shugabansa mai kula da shi ya ba shi dama, ya yi masa izini ya yi abun, ya siyar da abun ko ya sayi abun, babu laifi. Ko kuma abun ɗan ƙarami ne wanda babu laifi a ciki, zai sayi sweet, zai sayi biskit, wannan babu laifi. Babu laifi in abu ɗan ƙarami ne, babu laifi ka sayar mishi. Kada ka ji wannan ƙa'idan da muka bayar, yaro ƙarami ya zo da naira 50 na son biskit, ka ce ba za ka sayar mishi ba. A za ka sayar mishi. Duk abu ɗan ƙarami babu laifi za ka yi. To akwai sharaɗi na uku, shine ya zamanto abun ɗin ya halatta a sai da shi. Abin da za ka sayar ɗin ko abin da za ka saya ɗin ya zamanto halal ne, Allah ya halatta shi. Saboda haka abun ya zamanto halal. Duk abin da yake haramun ba a sayar da shi. Ba za ka je ka sayar da alade ba, kai kuma ba za ka sayi alade ɗin ba, ba za ka sayi kare ba, ba za ka sayar da kare ba. Sannan kuma Duk abin da wato yake da cutarwa shi ma ba a sayar da shi. Ba za ka dinga sayar mana da kasussuka na bidiyo na batsa, ka ce ka buɗe shago kai kana sai da fima-fimai ne kuma na batsa, ana koyar da abu na batsa. To kada ya zama abun wanda bai halatta ba. Ko kasussuka na waƙe-waƙe, duk abin da yake haramun ba a sai da shi. Ka zo ka ce kai kam kayan kiɗe-kiɗe za ka dinga sayarwa, za ka sai da ganga, za ka sai da garaya. A ya zamanto abin da za ka sayar ɗin wato abu ne wanda ya halatta, abu ne wanda ya halatta. Duk abin da bai halatta ba to shikenan kada ka sai da shi. Darasi zai zo akan abin da baya halatta a sayar da shi ne. Wannan misalai ne muke bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi wanda ya zo a cikin Abu Dawud ya ce inna Allaha idza harrama ala qaumin akla shay'in harrama alaihim thamanahu. Annabi ce idan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa mutane cin wani abu, to ya haramta musu kuɗin wannan abu. Da Allah ya haramta cin kare, ya haramta cin alade, to kuɗinsa shi ma haramun ne. Kada ka ce ni ba na cin alade, ba na cin kare, to amma zan sai da shi. Sai ka je ka kama kare ka je ka sayar, ko kama alade ka je ka sayar, to baya halatta. Duk abin da aka haramta cinsa to an haramta kuɗinsa ma, a sai da shi a samu kuɗi shi ma baya halatta. Sannan abu na gaba ya ce an yatawalla al-bai'a aw shira'a sahibul mal. Sannan ya ce wanda zai sayar din ya zamanto mallakan abun yake yi, abun nashi ne. Ba za ka sayar da abin da ba naka ba. Ba za ka ga motan wani a wajen nan ka ce sai ka dubi wani, na sayar maka wannan motan. A'a, ba haka. Abin da za ka sayar ya zama naka. Wannan shine sharaɗi na huɗu. Sharaɗi na huɗu, in ka sayar da abin da ba naka ba to bai halatta ba. Sai dai idan wancan ɗin ya yi maka izini, wani ya baka motan shi, je ka sayar min da motan nan, to shikenan ya halatta. Ba motan ka ba ne, amma an baka izini ka je ka sayar. To shi yasa ya zo a cikin hadisi wanda ya zo a cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi' ma laysa indak, kar ka sayar da abin da ba naka ba. Duk abin da ba naka ba to bai halatta ka sai da shi ba. Ba za ka dubi gidan wani ka ce to na sayar maka da wannan gidan, za a zo a kama ka, kai barawo ne. To annabi ya ba da ka'ida ya ce la tabi' ma laysa indak, kar ka sayar da abin da ba naka ba. Sannan abu na biyar shine abin da ka sayar din ya zamanto za ka iya miƙa shi. Abin da ka sayar din za ka iya ba da abun. Ba za ka kalli tsuntsu yana firewa ka ga tattabara yana firewa sama, sai ka dubi Alhaji Ibrahim sai ka ce Alhaji Ibrahim na sayar maka da wannan tattabaran nan, yayi tattabara yana firewa sama, sai ka ce wani na sayar maka. A ba haka. Ko kifi da ke cikin kogi ka ce kaga kifayen da ke cikin wannan kogin duka na sayar maka, kawo ko 200,000 haka kawai. A in an ce ka kawo shi za ka kawo. Duk abin da baka iya miƙa shi to ba za ka saida. Motar, idan motar misali motar wani ya bata, motar shi misali kai muke bayarwa, mota ta bata, to sai ka ce to shikenan kaga mota ta da ta batan nan na sayar maka, za ka saya? Ba za ka saya ba, domin ba za ka iya miƙa shi ba. To duk abin da ba za ka iya miƙa shi ba to bai halatta kuma ka sai da shi ba. Yana daga cikin sharuɗa na ciniki sai za ka iya miƙa abun ɗin. Domin idan ka sayar da abin da ba ka iya miƙa shi, to wannan akwai cutarwa a ciki, akwai yaudara a ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida, ya ce la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa a musulunci. Babu, ba a yadda ka cuti kanka ba, ba a yadda ka cutar da wani ba kuma. Sannan abu na shida, dole abin da za ka sayar ɗin suka ce an yakuna al-mabi'u ma'luma, ya zama abin da za ka sayar ɗin abu ne sananne. Abin da za ka sayar ɗin ya zama sananne. Yanzu sai in ɗaga maka wannan leda, wani leda misali, ledan kuma ya kasance misali baki, sai in ce maka to duk abin da ke cikin wannan ledan na sayar maka. Ko ka samu Ghana must go, wani katon jaka haka, suka ce to na sayar maka abin da ke cikin jakan nan.
To kaga abu ne cikin duhu. To ciniki ba a yin shi bisa duhu, a cikin duhu ba a yin ciniki cikin duhu. Dole ya zama sananne. Duk abin da za a sayar abun ya zamanto sananne. Eh, mun gane? Dole ne abun ya zamanto sananne. To saboda haka idan za mu sayi abu ko za mu sayar da abu, dole ya zamanto abun ɗin mun siffanta shi, mu siffanta shi, mu ba da siffan abun. Abin da aka fi so ma in je in ga abun tukuna ma. To sannan abu na bakwai ya ce an ya kuna thamana sil'ati ma'luma. Sannan wato cinikin ɗin, kuɗin abun ɗin ya zamanto sananne. Eh, ya zamanto kuɗin abun sananne. Ya ce fala yasihu bai'u shay'in qabla tahdidi thamanihi. Baya halatta a sai da abu kamin mu faɗi farashinsa. Sai ce shikenan na sayar maka wannan motan. Nawa? Duk abin da ka kawo. A'a, ba a yin haka. Dole ka faɗa na sayar maka wannan motan kaza. Eh, sai an faɗi kuɗin, a faɗi kuɗin. To saboda haka dole ya zamanto abun wato an bayyana shi. Ba a yin ciniki a cikin duhu, ba a yin ciniki rufa-rufa. A'a, dole ya zamanto a fili. Dole komai ya zamanto a fili. Idan an yi abu rufa-rufa to wannan baya halatta. To wannan shine ƙarshen sharuɗa na ciniki kenan. Gobe in mun zo sai mu yi bayani dangane da ladubba da ya kamata mai saya da mai sayarwa su siffantu da shi. Idan akwai tambaya insha Allah za a rubuta sai a kawo, za a amsa shi a gobe insha Allah ta'ala. Yanzu za mu miƙa abun magana zuwa ga babban malaminmu ya yi mana ta'aliki insha Allah. Wa jazakumullahu khairan jami'a.
To Allah saka mu malam da alkhairi. Fa kamar da yadda ya faɗa din ne, in akwai tambaya sai a rubuta insha Allah. Shine ka'ida din. Za a rubuta tambayan, za a ba su su je sai su bincike a kai. In za a iya amsa shi gobe za a amsa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abinda malam ya karanta mana, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, mu kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Fasubhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah sai gobe malam zai dora daga inda ya tsaya. Assalamu alaikum.